Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shatawa mai suna Sirrin Banki TV. Kamar yadda mun ka sani dai, Suwano Shokaji, darasin mu a yau zan nuna muku yadda za ku samu BVN number ɗinku kyauta ta cikin wayar ku ba tare da kun zo banki ba account ɗinku na GT Bank, ta hanyar amfani da application ɗin GT World, a wato na GT Bank a wayar ku, kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kamar yadda muka sani, idan za mu yi cikin ɗin BVN number, sometimes ana cajin mu ₦25, ₦20, wato na account ɗinmu na banki ko kuma a layin mu na waya. To insha Allah wannan binciken da zaka yi na wannan BVN number ɗinka, number naka, kyauta ne, ba za a caje ka ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance wannan farkon zuwa kuma ta muna roƙon ka da kai haƙuri kan ɗin ka danna mu alamar subscribe, kana ƙararrawa domin sanar da sabbin shirye-shiryen da zamu ɗaura. Da farko dai, idan buƙata ta same ka, ana buƙatar ka shiga cikin GT World ɗinka kamar haka, misali application ɗinka na GT haka. Masha Allah, a yau lokaci gashi ya buɗe, sai ka tafi wannan ɗan sa sign in GT World, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, za ta nuna cewa ka sa wannan password ɗinka da ake amfani da shi, wato account ɗinka ko in ce da application ɗinka na GT Bank, misali kamar haka, sai ka taɓa wannan password, sai ka sa wannan password naka, sai ka login. Kana sa wannan password, sai ka login a daidai lokaci, misali kamar haka. Masha Allah, ga na buɗe. Yanzu yana buɗe, sai ka tone nan ga inda an kasa ɗigan nan guda uku, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi a lokaci, za ka ga BVN number ɗinka, gashi nan an rubuto maka BVN number ɗinka. A daidai lokaci sai ka ɗauki wannan BVN number ɗinka. Kamar yadda gaya muku cewa wannan binciken kyauta ne, wato ba za a caje ka ba. Don haka ka ɗauki BVN number ɗinka, sai ka rubuta wato wannan BVN number ɗinka wani wuri inda ake buƙatar ta, kuma ka yi amfani da ita. Kuma kowane lokaci za ka yi binciken BVN number ɗinka so biyu, so uku, kuma duk kyauta ne, ba za a caje ka ba. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin namu. Idan wannan bidiyo namu muke kawo, muna buƙatar ka tuna mana liking da wannan bidiyo. Wannan liking da kuke muna shi ƙara ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.